Assalamu alaikum warahmatullahi. To jama'a, yanzu haka dai a makami mai linzami fa na yawo a sararin samaniyar da aka mamaye ta Palestine, wanda Iranian missiles ne. A yanzu haka abin da ke faruwa, wato Isra'ila ta fara karɓar sakamakon abin da ta shuka. Kuma mu ci gaba da addu'a, mu tashi addu'a, addu'a, Allah ya tura mata missile ɗin nan zuwa zuciyar Isra'ila insha Allah. Wasu zafafan rahotanni da suka fito bayan da shugaban majalisar Iran ya yi wani kakkausan murya na cewar za a mai da martani mai matuƙar gwaɓi, mai matuƙar ciwo akan Isra'ila biyo bayan harin da ta kai a kudancin Lebanon. Yanzu dai haka a wasu yankuna da aka mamaye an jiyo ƙarar jiniya, amma it's not confirmation about the jiniyar, amma dai an jiyo ƙarar jiniya tana tashi yanzu haka inda Isra'ila ta mamaye. Amma ku ci gaba da kasancewa da Nurul Haq, insha Allah za a binciko ababen da suke faruwa domin gaya muku sahihancin abin da ke tafiya. Minista ne Abbas Araghchi ya yi posting ɗin tutar Lebanon da kuma ta Iran a shafinsa na X. Ma'ana left and right kenan za a tafi. Hagun da dama. Da haka Lebanon ba za ta motsa ba ba tare da Iran ba. Haka zalika duk abin da ya faru da Lebanon yana nunawa da cewar Iran za ta shiga abin kuma ta kane kane. To yanzu ko ƙaramin misali aka baka da shi, na san ka gane cewa Iran ba za ta taɓa barin Lebanon ba. In ka kalli Hezbollah, ka san dukkan wani umarni da training da komai da kake buƙata, ka san cewa da sa hannun Iran a wannan tafiya. Domin ba wa Lebanon ƙofa a yi sakaki da ita zai ba wa Isra'ila damar mamaye ƙasar Lebanon. Kamar yadda Iran ba ta yi wasa akan mutanen Palestine ba, wato Hamas, ta girke musu makamai, ta ba su dukkan wasu abubuwa da su kare ƙasarsu, domin ba su dama zai sa su mamaye Palestine gaba ɗaya. Haka zalika Syria, ma'ana kenan dukkan resistance sun yi ƙawanya wa wannan ƙasar, babu yadda za a yi ta samu ƙofar motsawa. Ta jama'a, ga fa makami nan a yanzu haka, gashi nan ya nufa, ya nufa, ya nufa. Al'umma da baita izar baita walakin Allah harama. Allah ka sauke shi da izarka da buwayarka. Wannan rahoton da ke nuna a yanzu haka an fara juya karan abin fashewa a cikin Haifa inda aka mamaye. A yanzu haka rahoton da ke fitowa kenan, a ƙararrakin ababen fashewa ake jiyowa. Ku ci gaba da kasancewa da Nurul Haq domin samun hihiyanin bayanan abin da ke faruwa insha Allah. Za mu yi ta bincikowa, mu ta bincikowa, mu ta bincikowa, babu dare babu rana insha Allah. Wa ta harbo Palestine 2, ta harbo Palestine 2, ta harbo injiniyan gyaran bani Yahudu. Palestine 2 kenan mai fashe wannan a sararin samaniya. Assalamu alaikum.
Ne wannan dai shaiɗanin nan na yake cewa dole na yau a ƙone birnin Tehran na Iran. Su ma Isra'ila sun ce jiragen su sun yi abin nan. Yadda Alƙahiratul Kibariya ta wallafa, jiragen Isra'ila sun fuskanci Iran. Sun tafi Iran su ma kenan su su kai hari. Wannan channel ita Iran tana harar Isra'ila yanzu yanzu nan. Makaman Iran ba su ida sabka ba ma. A Isra'ila, duk da Isra'ila sun yi ce sun kakkaɓo sarwa. Wannan dai shine mai ba jagoran addini na Iran shawara. Waɗannan suke magana da yawun Iran. In ka ji sun yi magana to Iran ce nan ke magana. Saboda shi gwamnatin kamar dai haka nan dai na gashi nan dai za a hankali. Ya tabbatar da cewa maƙiya waɗanda sun kai wannan ta'addanci za su biya samanan bahizan. Bi ma'ana za su biya abin da tsada. Fil midani, a cikin fage. Wa sanahaddisu ma'ahum bilugatil quwwa. Yake za su yi magana da su da yaren ƙarfi. Da yaren ƙarfi za su yi musu magana. Allah dai sauƙa. Wannan ɗaya daga cikin gidaje da Isra'ila ta kai hari kenan a Beirut. Kuna gani da irin ɓarnar da Isra'ila ta yi, harin da Iran ta ɗauki alƙawari cewa za ta mai da martani a kan shi. Allah ya kiyaye. Wannan Ibrahim Rida kenan, al-mutahaddas bism lajnat al-amn al-qawmi fi barlaman al-Iran, mai magana da yawun bi ma'ana tsaro a majalisar Iran, ya tabbatar da cewa za su maida ma Isra'ila raddi, cewa sanuraddu raddan hasiman wa mu'alliman, za su maida martani mai tsanani, mai matuƙar kuma haɗari akan Isra'ila akan hare-hare da sun ka kai Beirut. Yake unzuru lailata ila sama'i Isra'il.
Yake da daren nan mutane su sa ido su kalli saman Isra'ila, su ga yadda abin zai kasance. Allah ya kiyaye. Kun ga dai Isra'ila, maganan dakatar da yaƙin Isra'ila tana son ta ɓata shi. Sojojin Isra'ila da Al Jazeera ta wallafa sun fara aiki na ƙasa kenan na waje a kudancin Lebanon, wani wuri da sun kace wai suna yin wannan aiki ne mahaduda, bi ma'ana na takaitaccen lokaci, kuma don su samu wasu masu ɗauke da makamai waɗanda sun kira da 'yan ta'adda ko kuma bama-bamai da an ka binne don su samu su tada su. Don shi suke wannan aiki na takaitaccen lokaci ne. Kowa ya sani ko suna samun dama za su kafa sansani. Waɗannan hankaku mai da ɗan wani naka. Wannan Iblis yake cewa in dai an ka kama mutumin da rai, to za a yi masa hukuncin kisa. Wai shi ne kuma Ben Gvir kenan, minister na tsaro na cikin gida na Isra'ila. Duk ya rikice, kun ga ai ya tsufa bana saboda tashin hankali da kuma lalan niyya. Wannan Bayahude. Allah ga shi gare ka. Wani da ya kai hari Isra'ila har ya halakar da wani kuma ya jikkata wasu mutum guda shida, wani da ya buɗe wuta a wani mahatta lil bi ma'ana station, mutumin ya zo ya buɗe wuta ya halaka wani Bayahude kuma ya jikkata guda shida. Donald Trump ya ce suna son sun buɗe ƙofa don su yi magana da jagoran addinin Iran in yana da buƙatan wannan, su tattauna da shi, amma shi baya magana da shi kai tsaye, sai dai wasu su yi magana da shi. Lokacin da kuma ya ƙara da cewa jagoran addinin Iran ɗin nan ya jimu ƙwarai, yana cikin raɗaɗi. Faransa suna dibin ƙaƙaba ma 'yan mamaya na Isra'ila, 'yan sare wuri zamna ɗin nan, sabbin takunkumai. Muna dai saman shahin nan na Al Jazeera, inda sojojin Isra'ila sun kace suna yaƙi ne akan kayan more kayan moriya na Hezbollah, su suke kai ma hari. Kim Yo Jong ɗin ga, 'yar uwar Kim Jong Un ɗin ga, ta fatattaki Amurka sosai yadda kuke gani dai da Al Jazeera ta wallafa. Yadda wasu jami'an Amurka da sun kace wai manufar Amurka shine su gusar da makaman nukiliya na, bi ma'ana Koriya ta Arewa, inda ta siffanta abin da auhamuhum. Wahamu shine wani tunani na banza, tunani dai wanda na banza da yohi, wanda kai tsaye mutum na yin shi. Abin da ake kira wahamu da Larabci shine in ka ji sunan wani mutum ko sunan wani gari, to cikin zuciyarka za ta saƙa maka ga yadda shike. Wani yadda kake tunanin mutum sai ka gani ka ga ba haka nan na ba. To wannan tunani da kake ma abin da baka sani ba shi ake kira wahami. Take ce ma wannan wahami da Amurka ko wannan mafarki da suke yi cewa su kawar da makamman nukiliya na abin ga, ta tabbatar da cewa makamman nukiliya yanzu na suke Koriya, kuma yanzu an ka inganta su, an ka zamanantar da su, kuma cewa a zo a yi magana a kansu ba su da wannan lokaci. Ba a magana a kan makamansu, makaman nukiliya za su ci gaba da yin shi ne. Saboda in kuna tuni tun kwanakin baya, lokacin da an ka fara yaƙin nan, ai Kim Jong Un ya taɓa magana cewa har yanzu wai akwai waɗannan dokoki masu dokokin nukiliya nan, har yanzu akwai su na. Haka nan Amurka turzawa ɗaya suke so su yi, su kuma waɗannan kowa ya sani maganan tsoro kan ba su da shi, kuma da gaske suke yi, kuma babu abin da Amurka ta iya da su, saboda Amurka tana da makaman nukiliya, suna da makaman nukiliya. Kenan Amurka ba ta iya taɓin su saboda suna tsoron sakamakon martanin da za su iya maida. Ba a ce makaman nukiliya Amurka ba su hi nasu, amma menene matsalar? Martanin da za su maida zai iya ma Amurka mummunan illa, su kuma Amurka ba su son abin da ya taɓe su. Astagfirullah. Kuna ji abin da Katakore da haɗi ko? Ya ce Iran tana hasara miliyan 400 zuwa 500 a kullum na dolar. Amma abin da Amurka da hasara bai faɗi ba.
Ito vocal ɗinmu na ƙarshe a wannan lokaci, wanda in wasu abubuwa sun ka faru a daren nan, insha Allah za mu yi bayani a kansu. In kuma ta riga ta kai ƙarfe 4 na safe a agogon Nijar, wannan lokaci muke dakatar da WhatsApp, sai kuma da maraice, saboda in muna barin WhatsApp ɗin buɗe ba zai ba mu dama mu ji aiki da muke yi yadda ya kamata. Nan dai haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila sun ka fitar da sanarwa yadda Al Jazeera ta wallafa cewa suna jiran hari da Iran za ta kaiwa. Na tawaqa hujuman iraniyan qad yush'al al-harb, kuma wannan hari zai kunna yaƙi, bi ma'ana zai sa su dawo saman yaƙi, yadda ƙana'a ta shahu ta Isra'ila ta naƙalto cewa suna shirye matuƙar Iran ta kai musu hari, to su ma za su mai da mummunan martani saboda hare-hare da sun ka kai akan Lebanon, ai ba Iran sun ka kai ba. A taƙaice dai, muhazzara min ay isti'dafi Iran li ardiha sayuqabilu bi raddin yu'idu fath al-harb, cewa duk wani hari da Iran ta kai to zai fuskanci raddi kuma zai ƙara buɗe ƙofar yaƙi. Allah ta'ala ya kiyaye.